Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke karanta wannan littafi na Akhta'ul Musalli a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Wannan shine darasi na 37 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 15 ga watan Shawwal, hijira ta dubu, domin ɗora wannan karatu mai albarka. Muna fata muna muku barka da sallah, da fata an yi sallah lafiya. Ibadu da aka gabatar a watan Ramadan, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mun yi asa'a, Allah ka sa dukkan wannan ibadu namu kuma ka kaddara mu cikin wanda aka yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka maimaita mana Ramadan masu yawa a gaba. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun Ramadan muna magana akan wasu kurakurai. Dama wannan al'adar littafin shine ɗaukar kurakurai na masu sallah domin fito da su a gyara. Idan aka bayyana kaza kuskure ne, bayan an baka aya ko hadisi, to sai kai ƙoƙari ka gyara. Shine amfanin karatu. Kullum za ka ji kuskuren ka dan ka gyara, ba wai a ji a tashi a tafi ba. To a kafin mu tafi hutu mun shiga a kada'uhum fi salatil jama'ati, kurakuransu mutane da suke gabatarwa a cikin sallar jam'i. Mun ji kuskure na farko, tarku salatul jama'ati fil masajid, barin sallolin, ma'ana barin sallar jam'i a cikin masallatai. Wannan kuskure ne ƙasa mutum da ransa da lafiyarsa ya ƙi zuwa sallar jam'i ya yi sallah a gida. Ka ga wannan kuskure ne sananne a wajen kowa, mun tattauna wannan. Sannan na biyu mun yi magana akan tarku suturati fi salati lil imami wal munfarid, barin sanya sutura a cikin sallah ga liman da kuma wanda yake sallah shi kaɗai. Suturar da ake sawa a gaba domin ta kare ka daga masu wucewa, inda ka tabbatar cewa za a wuce, to yana da kyau, wajibi ne ma a sanya sutura domin kada wani ya ƙetara maka sallah. Idan liman ne ya sa sutura, to ta ɗauke wa sauran ma'amu. Ya halatta za ka iya shiga sahu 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 gaban liman da ya haramta ka wuce a daidai wannan lokaci. Amma in dai sutura ce liman ya sa, to shikenan ta liman ta ɗauke wa sauran mamu. Sai dai idan liman ya ce assalamu alaikum, to kuma kowa ya dawo cin gashin kansa a daidai wannan lokaci, kowa sallah sai yake shi kaɗai. To daga nan kuma nan ma ya dawo haramci ka wuce ta gaban wanda suke ciko sallah. Da kuma wanda yake sallah shi kaɗai, shi ma yana da kyau ya sanya sutura ɗin. Kuskure ne barin sanya sutura ɗin. Sannan na uku mun yi magana akan madul habli wal khatti fi suturati, shine miƙar da igiya ko ayi zane a cikin wannan sutura. Mutum ya sa igiya haka doguwa ko ya shimfiɗa ta haka, Ne ba a sitira da abin da yake kwantacce sai tsayayye mai tsarki. Aka ce sabitun gaira mushawish, ita sitira abin da yake zai tsaya da kansa, sannan kuma ba mai motsi ba, sannan bahirun abu mai tsarki ake sutura da shi. To ba a sanya igiya ko ka zana layi a gaban ka. Wannan hadisi yana da rauni. To wannan shine na uku, mun tattauna shi ma. Sannan na huɗu, tarku safil awwal, barin sahun farko. Wannan mutane, wasu daga cikin mutane suna yi wa kansu asara wajen barin a wannan sahu na farko. A cikin sama muka tsaya, akwai hadisi guda ɗaya da ya rage a wannan ɓangare. Bayan mun ji hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da al'ummarsa, irin hadisin Abi Huraira, manzon yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah na lada da kuma sahun farko, a ce ba za su samu wannan sahun farkon ba ko yin kiran sallah sai an yi zaɓe, sai an yi ƙuri'a. To da sun yarda a yi ƙuri'a ɗin, wanda ya ci a bashi kiran sallah, wanda ya ci a bashi sahun farko, saboda mahimmancin abu. Mazala ce da mutane sun san wannan mahimmancin abu, a ce ba za ka shiga sahun farko ba, ba za a sa ka a cikin masu kiran sallah ba, sai an zaɓe ka, sai an yi zaɓe kamar yadda ake zaɓen gwamna ko shugaban ƙasa, a fito takara, ko in ka ci a baka, in ka faɗi shi ke, saboda mahimmancin abu. Fa bi zalika falyatanafasul mutanafisun. Zuwa wannan al'amarin masu rigegeniya ya kamata su ringa rigegeniya wajen aikata alkhairi. Sannan mun ji hadisi wanda manzo Allah yake kwadaitar da ma'abota ilimi da ya ce liyaliyani minkum ulul ahlami wa nuha, ya zamto wanda za su biyo baya na sahun farko yana da kyau a sa ulul ahlami, wanda suke ma'abota hankali, masu rarrabe al'amura, masu nutsuwa, sannan kuma wa nuha da ma'abota ilimi da gabatarci wanda suka gabata. Ba yara za a zuba a bayan liman, musamman daidai saitin liman. Yana da kyau a sa masu hankali, masu ilimi, saboda wani abu zai iya faruwa, kaga liman zai iya janyo wa ɗaya daga cikin wannan mutanen domin ya cika wannan sallah. An gane ko? To sai hadisin Qais bin Ubad radiyallahu an qala, ya ce baina ana fil masjid, wata rana tsakanin da nake, ma'ana a lokacin da ni ke ciki, ya ce fi safil muqaddam, ina cikin sahu na farko. Mazala yana da ko kuma ka bayan mazala ya bar duniya, to sai Ubayy bin Ka'ab ya zo. To a limamin da yake jan sallah a daidai wannan lokaci, to shi Qais bin Ubada, Qais bin Ubad kai, sai yake cewa ina sahun farko ana yin sallah, ana yin sallah. Saboda haka fi safil muqaddam sai ya ce yadribuni rajulun min kalbi jazabatan fanahani. Kawai sai na ji wani mutum ya zo daga bayana ya janyo ni, janyowa mai ƙarfi, ya binciko ni. To sai ya matsar da ni gefe, da ya matsar da ni ya mai da ni sahu na baya, shi kuma sai ya shiga inda nake a cikin sallah. Saboda haka wa qama makani, wanda ya janyo ni nan sai ya tsaya a inda nake a da kafin ya matsar da ni, ya janyo ni ya matsar da ni. Fa wallahi ma aqaltu salati, ya ce wallahi ban nutsa a cikin sallah ta ba tun daga lokacin da aka yi min wannan abu, hankali na ya ɗauke, hankali na ya tashi. Kamar kai ne a muka yanzu, ai ba za ka samu menene yake faruwa ne. Ina cikin sallah inda an janyo ni, an binciko ni, an dawo da ni baya, wanda ya dawo da ni baya ya shiga wajen. To kaga dole hankalin ka ya tashi a daidai wannan lokaci. Yace wallahi ma aqaltu salati, ban samu nutsuwa a cikin wannan sallah ta ba tun da wannan abin ya faru. Falan ma sarafa, lokacin da ya idar da sallah ya fito, idh huwa Ubay bin Ka'ab, sai ga wanda ya masa wannan abun Ubay bin Ka'ab ne, ɗaya daga cikin kutabul wahayi, masu rubuta wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaddata, makaranta alqur'ani masu girma. To da sai ga Ubay bin Ka'ab ne. Fa qala, sai ya ce ya fata la yasuka Allah, sai ya ce ya kai wannan matashi, a cewa kada ka ji bakin ciki, kada ka damu, abin da ne maka kada ka samu damuwa. Ko kuma la yasuka Allah ana nufin addu'a ce masa, kada Allah ya, ma'ana Allah maɗaukin sarki ya amintar da kai daga mummunan al'amari. La yasuka Allah, Ina addu'a Allah ya amintar da kai, Allah ya kare ka daga mummunan al'amari. Ko kuma la yasuka Allahu, ma'ana kada wani abu da yake, kada ka ji abin da yake mummuna a cikin zuciyarka saboda wannan abin da na yi maka, kakka damu. To sai ce inna hadha ahadun minan nabi, ya ce ya kai wannan matashi, ka sani wannan abin da na yi maka alƙawari ne. Ahad a nan ai wasiya, wasiya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam ilaina, gare mu mu sahabbansa, annalihi, akan cewa mu za mu bayan sama abota ilimi da nutsuwa. Dan haka ba wai abin da yasa ne maka hakan, wasiyar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba mu wannan wasiya, wanda suke da ilimi da gabatuwa, wanda suke sun fi ilimi su ne ya kamata su tsaya a kan farko. Shi yasa na janyo ka na mai da kai baya. Saboda haka bayan wannan sun masa qabala al-qibla, sai ya fuskanci al-qibla. Faqala, sai ya ce halaka ahlul uqad hasu uku wa rabbul ka'abati. Yace ma'abota al-uqad, ma'ana al-uqad su ne umara, shugabanni. Yace shugabanni sun halaka, shugabanni sun halaka, shugabanni sun halaka har su uku, wa rabbul ka'abati, na rantse da ubangijin ka'aba. Sun maƙala, sannan sai ya ce wallahi ma alaihim asa. Yace ai ba akan su nake bakin ciki ba, wallahi ba akan su nake bakin ciki ba, wannan halakar tasu ba akan haka nake bakin ciki ba, walakin asa alama a ballu, sai dai ina yin bakin ciki ne akan wanda suka bata, su wannan shugabannin, dan su sun bata wannan ba abun damuwa ba, a'a mabiyan da aka bata masu yawa, to akan su nake bakin ciki. To shine walakin asa alama a ballu. Yace ya aba Yaqub, ya ce ya kai baban Yaqub, mata ani bi ahlil uqadi, me kake nufi da ma'abota uqadi da kace a halaka ahlul uqadi? Sai ya ce qala al umara, ya ce yana nufin jagorori, shugabanni wanda suke jagorancin mutane akan jahilci da abin da yake ba daidai ba. Saboda abin da yasa ya faɗa haka, kaga sa aka yi wanda za su bi limami ma ya zamto masu ilimi, ina ga shi limami ko? Sai ya ce to lallai wanda suke al'umara, shugabanni, limamai, jagorori sun halaka, tunda har wanda za su bi shi gashi ina jin bayan liman an janyo da an binciko ni, to lallai akwai halaka a ciki. An gane ko? To saboda haka sai yake cewa ba wai abin damuwa shine su kansu nake bakin ciki a kamar bakin ciki a kansu ba, ina bakin ciki ne akan wanda suka bata, mabiyansu. To kaga ana ake jan hankalin masu karanta da mutane, masu tara mutane suna karanta da su, sun tsoron Allah, su gaya mutane abin da yake gaskiya, su gaya abin da yake sunnan manzo Allah, su gaya mutane sunnan manzo Allah da abin da yake daidai wanda suka sani. Kada su gaya mutane abin da yake ra'ayinsu, domin da yawa mutane fitintunin zamani a yanzu abubuwa sukan taso, mutum yana tara mutane musamman abin da yake yana tafiya da zamani, yana tafiya da ra'ayin matasa, yana tafiya da abin da yake abin sha'awa, to sai ga ana jan matasa da yawa. Ko da wani abin bata ne, za ga ana tara mutane dandana ake bata, musamman abin da wanda ake tarawa idan ba su da ilimi, ba sa karatu, to dandana sai a jefa musu shubuha, sai a kawo musu wani abu a ce kar ku yi kaza ku yi, saboda me an tara su a matsayinsa na mai karantar da su, ya ha'ince su, ya cuce su, ya ci amana Allah, ya ci amana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai tsoratarwa ga su jagorori, wanda ya zamto jagora ya ji tsoron Allah, ya kwatanta abin da yake daidai, ya kwatanta abin da yake Allah yana so, ya kwatanta abin da manzon Allah ya karanta. To saboda haka sai ya ce abin takaicin shine wanda za a batar din, don wani bil haƙƙi yake bi, ya aminta da kai a matsayinsa na malaminsa, a matsayinka na malaminsa ko shugabansa, yana ganin ba za ka ha'ince shi ba, ba za ka cuce shi ba, da duk abin da ka gaya masa zai yarda, tunda bai taɓa tunanin za ka gaya mai abin da yake ba daidai ba, amma ka zo ka ɓatar da shi. To su ne abin tausayi wanda za a ɓatar akan jahilci. An gane ko? To wannan shine kuskure na huɗu a wannan ɓangare, shine barin sahun farko. Yana da kyau a dinga rigegeniya wajen samun sahun farko, akwai alkhairi sosai. Kada ka zo masallaci ka tsaya a can baya kuma gashi sahun farko bai cika ba, ka yi wa kanka asara.
Ga abin da muka karanta a baya da yake nuna wannan alkhairai da kuma falaloli ga wanda suke son farko suna samu. Sai kuskure na biyar, al'ahaku bil imamati, wanda ya fi cancanta da yin limanci a musulunci, ba wai a al'adance ba. Waye ya cancanta a bashi limancin mutane da jagorancin mutane a addinance, a sunnance, sunnan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam? Yuqdi mu'zamul nas. Mala yake cewa da yawa daga cikin wasu mutane masu yawa suna yin kuskure. Fi man huwa ahaqqu bil imamati, cikin wanda yake shine mafi cancanta da limanci, wasu suna kuskurewa, ba sa fahimta haka, ko dai saboda son zuciya ko kuma saboda rashin sani. Fa minan nas, daga cikin mutane, man ja'ala zalika khadi'an lil arafi wal ara. Wasu daga cikin mutane suna sanya haka, wanda za a sa shi liman sai ya kasance wanda aka sani. In dai an san ka kawai za a sa ka kai limanci, ko ka cancanta ko baka cancanta ba. Ko ai wane ne dan unguwanmu ne, a sa shi kawai. Wane ne dan gidanmu ne, a sa shi kawai. To kaga wannan ba haka ba shine ka'ida ba. Da ni kuma wal ara, da kuma ra'ayi, wane ya dace da ra'ayinmu, muna son shi, kawai a sa shi limanci, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. Wannan al'amari na jagoranci na limanci ba gado ba. In ka cancanta a baka, ko daga wani gida kake, ne ka cika wannan qualities ɗin da ake buƙata da ka'idojin da ake buƙata, to a ɗauko ka a baka, kowanne yare ne, daga kowanne gida ka fito. To shi yasa ya ce a nan wasu daga cikin mutane suna sanya limancin da ake ba wasu mutane saboda sanayya ko saboda ra'ayyuka. Fa minhum, daga cikinsu, mai yuqaddamu rajula lil imamati li kibri sinni. Daga cikinsu akwai wanda suke gabatar da mutum domin yin limanci saboda yawan shekarunsa, saboda ya tsufa, a ce dattijo ko a sa shi limanci. To kaga wannan ba a nan take ba ko? Bayan dattijantaka ana son ilimi kuma. Idan babu ilimi to ya kauce gefe, sai a ba mai ilimi, ko da jikansa ne ko da ɗansa ne. Ba a fara gabatar da shekaru akan ilimi. Ilimi ake fara gabatarwa, daga nan kuma sai a gabatar da shekaru, kamar yadda za mu zo bayani. Misali, mutane guda biyu ne, gashi sun haddace Alƙur'ani ko sun haddace izu 30 30, ga mai shekara 20, ga mai shekara 25, kuma ilimin su ɗaya, sai a gabatar da mai shekara 25, tunda wancan bai wannan. Amma kuma idan mai shekara 25 bai haddace ba, ko ya haddace izu 10, wancan kuma mai shekara 20 ya haddace izu 25 ko 50, kaga sai a gabatar da wancan tunda ya fi shi ilimi. An gane ko? To shine ka'idar da ake bi. To wasu daga cikin mutane yana suna gabatar da limanci ne ga mutum ya musu limanci saboda yawan shekarunsa, aw li manzilatihi, ko saboda matsayinsa. Ba za a ce shugaba ne ko mai wani wanda yake shugaban mutane ne, ko gwamna ko waye ko shugaban kasa ko waye, wani dai shugaba jagora, sai a ce wannan limanci saboda matsayinsa, kuma bai cancanta ba. Baina qaumihi, ay manzilatihi baina qaumihi, saboda matsayin da yake tsakanin mutanensa, ana girmama shi, ana ganin girmansa. Aw li kaunihi mutazawwijan, ko saboda kasancewarsa yana da aure, ko sai a ce ai wani yana da aure, a gabatar da shi, shi kuma wani bai da aure. Ba ya gaya maka dole, duk da cewa akwai bambanci, to amma ai ba sharadi ba ne na limanci a ce dole sai kana da aure, ko in ba kana aure ka wuce gefe, a ɗauko gauran ko wanda yake kwana a shagon a sa shi saboda ya ilimi, kai kuma da kai aure ka je ka riƙe auren ka. An gane? To wannan shine abin da ya kamata a fahimta. Wasu suna gabatar da limami saboda mujarradin kawai yana da aure, sai a ce to a gabatar da shi, kuma alhalin ga wanda suke marasa aure wanda suka cancanta sun fi shi cancanta, sai a kawar da su saboda shi yana da aure. Ka wannan kuskure ne. To shine magana da yake a nan. To sai yake cewa bayan wannan, au a ila gairi zalika min al-awsaf, zuwa wasu wannan dai daga cikin sifofi da ake gabatarwa.
A ce to wani saboda kaza ko saboda kaza da yake da shi wata sifa a gabatar da shi limanci. Wannan kuskure ne, ba ka'idar musulunci ba ce. Za mu ji ka'idojin da musulunci ya faɗa. Sai ce fatarattaba ala zalika annahu taqaddama unasun lil imamati yuqdi'una fi qira'atil fatiha. Sai ya ce to irin waɗannan abubuwa da mutane suke aiki da su, wannan abubuwa da muka faɗa, za a gabatar da liman saboda an san shi, ko saboda wani ra'ayi, ko saboda yawan shekarunsa, ko saboda matsayinsa a cikin mutane, ko saboda yana da aure. To sai ce dalilin irin waɗannan abubuwa sai aka samu wasu abubuwa aka rattabo dalilin wannan abubuwa, sai wasu abubuwa suka faru saboda gabatar da irin waɗannan mutane. Sai ga wani limamin ko wasu limaman da aka gabatar da irin wancan sifa, ya zo yana karatun Fatiha amma yana kuskure a cikin karatun Fatiha ma, ina ga kuma sura. Karatun Fatiha ma ba daidai ke ba, saboda an waɗancan ka'idoji wanda ba na musulunci ba, an gabatar da shi a matsayin limami, to kuma Fatiha ma yana kuskure a cikinta, wanda in ba a yi Fatiha ba babu sallah. Ko yaya aka canja wani wasali ko aya ɗaya a cikin Fatiha, sallah za ta rushe, babu ita. Dole sai an karanta Fatiha daidai, ko da za a yi kuskure a sura, Fatiha ita ce wajibi. To kaga dole ne, wajibi ne a samu limamin da ya iya karanta Fatiha daidai in za ku sa shi limanci, ko harafi ɗaya kai canja, kai ya kuskure. Idan yana muku kuskure a Fatiha, to ya kamata wajibi ne a koya masa Fatiha ko kuma a canza shi. An gane ko? To shi yasa ma da yake cewa a nan za ka ga abin da yake rattabuwa a irin wannan al'amari, wasu daga cikin mutane ana sanya su limanci amma suna kuskure a cikin karatun Fatiha. Fil waqti alladhi yakunu khalfahum fi safi man hum yahsiluna ala al-ijazati fil qira'at. Yace wanda a cikin wannan lokacin a bayan su a cikin sahu akwai wanda sun samu certificate na ijaza da aka ba su na qira'at ma gaba ɗaya, certificate na karatun Alqur'ani, sun karanta qira'o'in gaba ɗaya, sun kware, amma kuma ga wani yana Fatiha yana kuskure a cikin ga makaranta a baya. Kaga an yi son zuciya, ba a ka'ida ta musulunci, wanda shi ga shi kuskure yake a Fatiha, ga kuma makaranta wanda an ba su certificate na ƙwarewa cewa sun yi karatun bil haƙƙi, sun iya karatu, ba a sa su yi limanci ba. Kaga wannan kuskure ne. Ba a gado a cikin limanci, ba a gado a cikin wani jagoranci na karantarwa ko na abu ne, in dai ba ilimin ka ne kai ka ba, ba za a ce saboda babanka ne yake wannan jagorancin ba, shine limamin wannan unguwa ko gida, ya Allah ya sa ya rasu, a ce bara a ɗauko ɗansa ya gaje shi. Wannan ba ka'ida cikin musulunci ba, sai dai in ya cancanta, ya yi karatu shi ma ya cancanci kujerar, sai a ɗauko shi a bashi. Amma wai gado babu shi. In dai a ɓangaren abin da ya shafi amana ce ta al'umma, karantar da al'umma ɓangaren ilimi da kuma jagorancin sallah, ba a gadansa in dai ba cancanta kai ba. To shi yasa ana ya ce za a iya samu a cikin sahu ga liman yana karatun Fatiha yana kuskure, amma a bayansa akwai makaranta wanda an ba su certificate ma na kira'o'i. Wa ma hurimu min al-imamati, ya ce ba abin da yasa aka haramta musu wannan yin limancin illa li sigari, ma'ana illa li sigari sunnihim, saboda ƙananan shekarunsu, saboda yara ne, saboda ba manya ba ne, sai a ce to ba za a ba su. Hum yake ta au illati sha'ani, saboda ko kuma saboda ƙarancin sha'aninsu, ba kowan kowa ba ne, ba su da kuɗi, ba su da wani matsayi cikin al'umma, ana ganin su a wulaƙance, saboda haka ba za a ɗauko su a ba su limanci. Sai a ce ai ga wani mai matsayi, mai kuɗi ne, wannan ana ganin sa a cikin ana unguwa, ana ganin girman sa, shi za a ba. Kai kuma da kake ba kowa ba, talaka ne, ba za a ba ka. To sai ya ce dalilin da yasa ake haramta musu limancin kenan, ko saboda ƙarancin shekarunsu, ko kuma saboda ƙarancin sha'aninsu, ma'ana ba su da wani matsayi. To zai koma ya maka bayani kuma waye ya cancanta a bashi limanci a musulunci. Wal ahaqqu bil imamati, ya ce wanda ya fi cancanta da yin limanci, wa aqra'un nas li kitabillah, shine wanda ya fi kowa daga cikin mutane karatun littafin Allah, Alqur'ani, wanda ya fi kowa kwarewa wajen iya karatun Alqur'ani, shine ka'ida ta farko.
Wanda ya fi kowa hadda Qur'ani da iya ƙwarewa wajen karatun Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani, to shi za a gabatar na farko kenan. A'lamuhum bi ahkami sala, mataki na biyu, wanda ya fi su sanin hukunce-hukuncen sallah ɗin kanta, domin sallah tana da hukunce-hukunce, akwai kabli, akwai ba'adi, akwai waye, akwai farallai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai, akwai mubtilat, duk ya san waɗannan abubuwa. Shi kuma wanda bai sani ba, to ga wanda shi cancanta a bashi. Bayan karatun Qur'ani, ba Qur'ani zalla kawai ya sani ba, a'a, hukunce-hukuncen sallan kansu ya sani. Na biyu kenan, ya fi su sanin hukunce-hukuncen ita sallah ɗin, wa gairiha min al-ahkam, da wasu su ne daga cikin hukunce-hukunce na musulunci. Bayan hukuncin sallah ya san ya akwai hadisai da ya karanta, akwai fiqhu, ilimin fiqhu, akwai tauhidi, akwai sauransu, wanda shi zai yi control ɗinsa zuwa ga wannan jagoranci da aka bashi. Domin a hadisai za a nuna maka a matsayinka na limami, ga sallah kaza kaza ya kamata ka karanta, ya ake karatu a sallah asuba. A fiqhu an faɗa, hadisi an faɗa, musamman hadisan da suka zo na fiqhu. Za ga an ce manzo Allah yana karantawa sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah asuba aya 60 zuwa 100, yana tsawaita karatu. To kaga sai ka kwatanta da al'ummar da kake cikin su, gwargwadon ilimin su, gwargwadon ƙarfin su, gwargwadon imanin su, gwargwadon wayewar su da addini, sai ka gina. Ba za ka zo ka ce ayi aya 100 za ka musu, ba za su iya ba, ba kowa ne za su iya wannan ba ko? In ka kwatanta da al'ummar baya, to sai ka kwatanta cikin unguwarku masu ilimi ne, ko kuma a'a sababbin wanda ake rainansu ne, ko rainansu ake ga addini yanzu, ana karantar da su ne addinin, ana so su fahimta a hankali a hankali, ko ba haka ba? To shine wannan shine abin da ya kamata a lura da shi a wannan ɓangare. Kaman hadisin da muka karanta a baya na Mu'azu a ɗan Jabal, kaga ai shine limamin unguwarsu, sai ya je ya yi sallar isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya sallah kuma sai ya dawo unguwarsu, shine limami ya yi musu wannan sallah ta isha'i, wacan farilla wannan nafila. Wata rana da ya zo sai ya karanta Fatiha, sai ya buɗe suratul Baqara, yana ta karatu, yana ta kira. Shi kuma wani matashi an fara sallah ya ce ina ba zai iya jurewa ba. Sai ya sallama ya ce kai wannan sallah ina, mu ma'aikata ne, aiki muke fita tun safe sai dare muke dawowa, ina zan iya jurewa? Ya sallama sa, ya je ya sallah a gefe ya tafiyarsa. Bayan idan da sallah aka ce ya kai liman Mu'azu, to ga abin da matashi fa ya aikata fa. An sai aka ce ai munafiki ne, ya za yi haka? Sai ya ce to bayan da tsawaita mana sallah da kai sannan kuma a ce mun munafiki, to ba zan yarda ba, sai na kai kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ga abin da ya faru, na dawo sallah, za mu sallah isha a gajiye, kuma ya tsawaita mana shi Mu'azu dan Jabal, kuma baya tayar da sallar sai ya daɗe, sai ya zo wajen ka ya daɗe, kun yi sallar isha'i tare da kai, sannan mu ya koma muna jiransa, kuma duk da ya dawo a kwararren lokaci ya zo ya tsayanta mana, ya tsawaita mana karatu. Sai manzo Allah aka ce yi fushi a wannan lokaci, ya ce a turi da an ta kuna fatana ya Mu'azu, shin kana so ka zanto mai fitinar, ma'ana mai fitinar da mutane ne a cikin addinin su? Inna minkum la munafirin, ya ce lalle a cikin ku akwai masu kore mutane daga cikin addini, akwai wanda suke sa mutane su ja baya a cikin addini. Sai ya ce to shawara da zan baka, in zaka ja sallah ka yi la'akari da wanda suke bayan ka fa, akwai manyan mutane masu shekaru, akwai ƙananan yara masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai ma'abota buƙata. Ina ma a ce ka karanta wa shamsu wa duhaha wal layli idza yaghsha da makamancinsu. A yi dan bashi shawara, ba lalle sai su ba, a'a ya takaita ya ga menene wanda ba zai takura wa kowa ba, wanda wannan babban zai iya ɗauka, ƙaramin yaron zai iya ɗauka, ma'abocin buƙata ko mai larura zai iya ɗauka. To sai masa wannan control. Kaga wannan duk sunna ce zaka karanta daga ko? Idan ba karanta hadisi ba ya za ka san wannan abubuwa? Sai a yi targima da a matsayin ka na limami an ɗauko ka an kaka ba ka kawai ko ba ilimi. To kaga shi yasa karatu yana da daɗi, kuma karanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da daɗi, za ta yi maka control da kuma haska maka Abubuwa da yawa. To shi yasa yake cewa a nan a wanda ya fi cancantar mutane, ma'ana wanda ya fi cancanta daga cikin mutane limanci, shine wanda ya fi kowa iya karatun Alkur'ani. Na biyu, wanda ya fi su sanin hukunce-hukuncen sallah da wasu su dai daga cikin hukunce-hukunce na musulunci. Fa izastawat ko fa izastawat nani, idan mutane guda biyu suka daidaita, ilimin su ɗaya na karatun Alkur'ani, ilimin su ɗaya na hukunce-hukunce, to sai aka ce yuqaddamul akbar sinna, sai aka ce za a gabatar da wanda ya fi su shekaru a daidai wannan lokaci, sai shekaru su aiki, tunda karatun su ɗaya na Qur'ani, karatun su ɗaya na sunna, karatun su ɗaya na hukunce hukunce, duk abin da wannan zai yi wannan zai yi. To sai a ga waye ya fi wancan shekaru a cikin su, waye ya fi shekaru, ko da shekara ɗaya ne wannan ya girma wannan, ko wata ɗaya ne wannan ya girma wannan, sai a gabatar da wanda ya girma wannan. An gane ko? Wannan shi ne ka'ida. Wa yajuzu taqdimul mafdul, ya ce ya halatta a gabatar da wanda yake mai falala ma wujudil fadili, sa tare da samuwar wanda yake mafi falala. An gane ko? Wannan ya halatta. Kama a ce malami ne ya ce ɗalibin sai ja sallah, ya halatta wanda ya fi ɗalibin ilimi da komai, kamar yadda maza Allah ya yi wannan, ya yi sallah a bayan wa a sayyidina Abubakar ko lokacin da ya tafi sulhu tsakanin wasu al'umma guda biyu, lokacin sallah ya gabato, Bilal ya kira sallah, aka ce ya sayyidina Abubakar, Bilal ya same shi ya ce ya sayyidina Abubakar, lokacin sallah yayi, zo kai mana sallah. Ya ce lokacin yayi? Ya ce eh, lokaci yayi. Mutane ne sun yarda a yi musu sallah? Suka ya ce eh, sun yarda. To sai ya gabato ya shiga ya fara sallah. Bayan ya fara sallah sai aka ga manzo Allah ya dawo. A lokacin sai tafi ya yawaita a cikin masallaci, sai kawai ana ta tafi, ana ta tafi, saboda manzo Allah ya dawo. Sai na Abubakar bai san me yake faruwa ba, yana jawowa da bayana dan waigowa sai ya ga manzo Allah bayan. Sai manzo Allah ya masa ishara ya ce ci gaba da sallah, ci gaba da sallah. Shi kuma sai ya dawo baya, bai yi ba. Ya ce ai bai kamata ga Ibn Abi Quhafa ya sallah gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam ko. Sai ya jawo baya, sai manzo Allah ya ci gaba ya karasa sallar. An gane ko? Ai raguwa ce sallah, sai ya karasa. To da aka yi sai ya ce ya ku mutane, gyaran da za a yi muku shine ba a tafi a cikin sallah, maza ba sa tafi. Idan wani abu ya faru a cikin sallah a ce subhanallah, liman ya rafkanwa ko wani abu ya faru sai a ce subhanallah, a yi tambihi, a faɗakar da limamin, ba a yi tafi ba, maza kenan. Innama tasfiqu lin nisa wa tasbihu lirrijal. Mata su suke tafi a cikin sallah in wani abu ya faru, su kuma maza su yi tasbihi, su ce subhanallah. An gane ko? Mata sai dai su tafi ko da wani abu ya faru za su yi subhanallah ko? Eh, saboda murya ba a san murya wata a daidai wannan lokaci ko? To wannan shine. Namiji kuma sai ya ce subhanallah. An gane ko? To shine magana da muke a nan shine ya halatta a gabatar da mai falala tare da samuwar wanda yake mafi falala. Ga wanda ya fi falala amma a gabatar da wanda bai kai shi falala ba, ya halatta. Sannan aka kawo hadisi an Abi Sa'idin radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kanu thalathata, idan mutane suka kasance guda uku, falyaqummahum ahaduhum, to ɗaya daga cikin su ya jagorance su sallah a matsayin limami. Wa ahaqquhum bil imamati aqra'uhum, sai manzo Allah ya ce amma kuma wanda ya fi su cancanta da yin limanci shine wanda ya fi su karatun Alqur'ani a cikin mutane guda uku. Kaga a nan sa aka lokacin halin tafiya, kuna tafiya a samu jagora ciki, a samu limami, ko mutum uku ne zuwa sama da haka, ko mutum biyu ne, ya zamto wanda za a gabatar matsayin limami ya fi kowa karatu a wajen, ya fi kowa sanin hukunce-hukuncen addini, ya fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine manzon Allah ya ce idan mutane suka kasance mutum uku ne ko a gida ko a tafiya, to ya jagorance su ɗaya daga cikinsu, kuma wanda ya fi cancanta ya jagorance su wajen limanci shine wanda ya fi su karatun Alƙur'ani. Wa Abi Mas'ud radiyallahu anhu, hadisi ya zo daga Abi Mas'ud radiyallahu anhu Kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, zai jagoranci mutane, zai limanci mutane wanda ya fi su karatun littafin Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan suka kasance a cikin karatun Alqur'ani daidai suke da ilimin su ɗaya, fa a'lamuhum bis sunna, to wanda ya fi sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a gabatar. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan suka kasance daidai suke a karatun sunna, fa aqdamuhum hijratan, sai a gabatar da wanda yake ya fara yin hijira a zamanin manzo Allah sallallahu hijira daga Makka zuwa Madina. Wanda ya fara zuwa ai ya fi falala. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ko ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, amma wa kullu wa'ada Allahu husna. Duk suna da kansu gaba ɗayan su. To kaga sai aka ce idan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a gabatar da wanda ya fara yin hijira, ko kama a ce wannan ya yi hijira ya riga wani hijira da wata ɗaya misali, ko da shekara ɗaya ko da shekara biyu, kaga ya fi shi falala, sai a gabatar da shi. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan suka kasance a cikin hijira daidai suke, rana ɗaya suka yi hijira, lokaci ɗaya suka yi hijira, to sai aka ce fa aqadamuhum sinnan, sai a gabatar da wanda ya fi shekaru, sai a amfani da shekaru a wannan. Kaga shekaru su ne ka'ida ta ƙarshe ko? Ba sa su ne ka'ida ta farko ba, shekarun su ne suke zuwa a matakin ƙarshe. A gane ko? Wannan shine kuskure na biyar a haƙƙun nasu bil imamati, al'haƙun na ma'ana al'haƙu bil imamati, wanda ya fi cancanta yin limanci. An gane kuskuren da aka yi ko aka faɗa a ɓangare, sai mu kiyaye, ma'ana mu aiki da waɗannan ƙa'idoji da musulunci ya faɗa da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. Kuskure na shida, adamu taswiyatu sufufi wa itmamiha, rashin daidaita sahu da cika su. Wannan shi ma yana daga cikin kurakuran wasu daga cikin masu sallah, rashin daidaita sahu. Sai ga an bankare wasu kafarsa ya zoba ta haka, wani ya yi haka, wani ya karkatar da kafarsa nan, wani ya kalli can, an ki daidaita sahu. Wannan kuskure ne. Kuma rashin daidaita sahu a cikin sallah din shi zai sa ku dinga samun saɓani a cikin sauran mu'amala na rayuwar. Idan sahun ku bai haɗu a sallah ba, to ba za ku taɓa zama lafiya ba a rayuwar. Idan sahun ku yana saɓawa,
Kamar wanda idan ana sallah kana haɗa sahu da shi haka, shi yana majanyewa, kuma kana miƙa yana janyewa.
yana janyewa, eh, to wannan kuma
Kana da kai shi laifinsa ne ko laifin ka?
a ba laifinka ba ne, laifinsa ne. Me yasa baya so ku haɗa kafa da shi?
Sai ka miƙa sai ya miƙa, sai ka miƙa sai ka akwai wanda suke haka wallahi.
Kai talaka ne ko me? Ko? Eh, sai a musu wa'azi ko a gaya musu abin da manzo Allah ya faɗa.
Allah.
Za mu karanta hadisin yanzu ko dan su ji su ma masu irin wannan. Wai ana haɗa sahu, wani ana haɗa kafa da shi sai ya janye, ka sake mayar da kafa ka ya janye, ka faɗa ma nan ma ya janye ta.
Ko ka faɗa ko nan duk dai.
To ga manzo Allah sallallahu alaihi yana magana ko? Tunda maganarsa ce kamar shine yake magana yanzu, za a karanta maka hadisin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. To rashin daidaita sahu da cika sahu, za a ga sahun farko bai cika ba, an sake yin wani sahu a baya, kuskure ne wannan. Sai an cika sahun farko sannan za a sake yin wani a baya. In na biyun shi ma ya cika sai a sake yin wani a baya. In ya cika sai a sake yin wani a baya. An gane ko? Wa hadha al-khala'u muntashiru fi mu'zamil masajid. Mala ya ce wannan kuskure yana yaɗuwa a cikin da yawa daga cikin masallatai. Wannan kuskure na rashin cika sahu da kuma rashin daidaita sahu. Wa huwa kada'un mushtarikun bainal a'imma wal musallin. Yace wannan kuskure ne da kuma kuskure ne da ake yin tarayya ko ake yin tarayya a cikin sa tsakanin limamai da kuma masallata, duk suna tarayya a cikin wannan. Domin shi limamin shi ma yana da laifi ai, ko ya kamata a ce kafin ya tada sallah ya faɗakar da mutane sau su kuka ku daidaita sau, ku daidaita sau, ya tabbatar da an gyara sau. Iya wanda zai iya hanga ko da alal akal sahun farko ne ya tabbatar da an cika shi ba. To kaga ashe kuskure ne da wanda masu sallah suna shiga, limaman suna shiga. Dole ka juyo ka ga sahun yayi, an cika sahun farko da na biyu, mutane sun daidaita.
Sun haɗa kafafuwansu, in ba su ba sai ka ce wane ku gyara sahu can wajen, wani ya shigo ya cike shi. Sai daga nan kuma sai ka juya ka tada sahu. Sai da na Umar baya tada sallah har sai ya sa mutum ya ce duk ka je ka shiga sahu sahu ɗin nan ka burgi kaga an daidaita sahu. To idan ya dawo ya gaya masa ya ce kowa ya nutsu an daidaita sahu, to sai ya tada sallah. To haka yake. To wannan shine ya ce wannan kuskure ne wanda ana tarayya a cikin sa, limaman suna tarayya a cikin sa da masu sallah. Fa najidu ba'd al-a'imma, ya ce muna samun wasu daga cikin limamai ya taqaddamuna ila al-imama, zaka ga sun gabato zuwa yin limanci directly kawai, suna zuwa ana iqama za su tada sallah, duna an yi sau a sufufa, ba tare da sun daidaita sahun mutane ba. Yana zuwa ana iqama zai tada sahunsa. Wanda kuskure ne. Wa yansihuna al-musallin, ba tare da sun yi nasiha ga masu sallah ba, sai a daidaita sahu, ko da Hausa ne, mutane ku daidaita sahu, ko a daidaita sahu ka a karkace, a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, a haɗa kafafuwa. Liman ya yi nasiha ga masallata kafin ya tayar. An gane ko? To wannan shine kuskuren limamai wasu daga ciki. Yace to wannan mimma yaj'al sufufa mukhtalifatan, kuma irin wannan abu shine yake sanya sahu ya zamto sahu ne da an sassafa, an samu saɓani a cikin wannan sahu. Wa gaira mutakammila, kuma ya sanya sahu ne wanda yake ba cikakke ba, tunda shi limami ana iqama ya juya ya tada sallarsa, to wannan zai sa a sassafa a cikin sahu, sannan kuma zai sa sahu sahu din ba za su cika ba, tunda bai yi wa mutane nasiha ba, sannan kuma bai leƙa inda zai iya gani ya gyara ba. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni bi taswiyati sufufi, da daidaita sahu. Kaga umarnin manzo Allah ko sallallahu ya kai mai bata sahu, mai janye kafa idan ana sahu, manzo Allah ne umarni sallallahu alaihi wasallam, ka hada kafarka da dan uwanka, ka hada kafadarka da ta dan uwanka a cikin sahu, in ba za ka yi ba fita, ko ka je ka sallar kai ka. Ana ƙoƙarin a hada sahu, maganar manzon Allah sallar kai kuma kana janye kafa, to me kake nufi? Ko manzon Allah sai yayi umarni da a daidaita sahu. Hadisi yake cewa la taswanna sufu, ma'ana la taswanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum. Kaga akwai lamul qasam da nuni tawkid da a ciki. Yace la taswanna sufufakum, manzo Allah ya ce wallahi ko dai ku dinga daidaita sahun, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma wallahi Allah ya dinga sassafa tsakanin fuskokin. Ba za ku taɓa samun haɗin kai ba, ba za ku taɓa samun ƙarfi ba, ba za ku taɓa samun nutsuwa da mu'amala mai kyau a tsakanin ku ba. Saboda me? Sahun sallah ku bai gyaru ba. Allah ya ce ku daidaita sahun ku a cikin sallah wallahi, ko kuma ku dinga samun saɓani, fuskokinku da ra'ayoyinku su dinga saɓawa. To kaga me yin haka ya ji tsoron Allah ya gyara umarnin manzo Allah ko ya yi ƙoƙari ya ga ya gyara zillewa da yake ana haɗa sahu ko yana bankarewa, baya so ya haɗa sahu da ƴan uwansa musulmai. Ne abin kyama kyama ƴan uwanka musulmai kake a matsayinka na musulmi, ai da ɗaya ne ko shi musulmi yana ƙauna ɗan uwansa musulmi, baya kyamarsa, baya kyararsa, baya wulaƙantar da shi. Musulunci ya karantar da ukuwa islamiyya, yan uwantaka ta musulunci. Duk musulmi dan uwanka ne, duk inda yake, kowane yare ne, ka ji wannan damuwar in wani abu ya same shi na rashin daɗi, ka ji kamar kai ya samu, kamar abin da yake faruwa Sudan, kaga abu ne mara daɗi. Ko ka ji cewa wannan musulmai yan uwanka suna cikin tashin hankali da musiba, ba abu ne mai daɗi ba. To ka ji wannan, kai musu addu'a Allah ya yi musu. Mu kuma da muke zama lafiya, Allah ya tabbatar, Allah ya kare mu, Allah ya kawo musu sauƙi, ya kuma yaye musu abin da suke ciki. Ji wannan damuwar, amma ba wai ka ji ai ba ƙasa ta bace ko abin da ya dame. Kaga har yanzu akwai raunin imani kenan a cikin zuciya. Sannan kuma daga abin da yake ta yawo a kwana biyun nan, yana da kyau dai a faɗakar da matasa. Shi ma matashin da ya kashe mahaifiyarsa, duk kuna gani a social media ana ta yaɗawa, yayi shaye-shaye kamar yadda wata waya aka ce ko shaye-shaye ya je soka mahaifiyarsa wuka har lahira ta mutu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce da taɓewa. Mahaifiyarka Wacce ta yi ɗawainiyarka tun daga cikinka har ta haife ka wajen wahala, wahalan ala wahanin, rauni kan rauni, wahala kan wahala, abinda za ka sakanka mata da shi kenan. Kaga irin haihuwa wannan yaron ba ta da amfani.
Mm.
Gwanda ya mutu yana ƙarami ko a yi baransa da ya zo ya kunta tawa mahaifiyarsa irin wannan abu. Yanzu idan mahaifinsa yana raye, wanda irin baƙin ciki da yake ciki yanzu, zai iya kamuwa da wata larura shi ma ta zamto ajalinsa.
Haka ne.
Ya'ya su ji tsoron Allah. Iyaye ba abin wulakantarwa ba ne. Duk abin da za ka yi, idan ka wulakantar da iyayenka, ba za ka taɓa samun nasara ba. Duk abin da ka sa gaba. Ƙarshen taɓewa da asara kenan a ce mutum ya ɗauki makami ya illata iyayensa, ba ma illatawa ba, kisa, ya kashe mahaifiyarsa. Mafi tsada, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi man ahaqqun nasu bi husni suhba. Wane ne ya fi cancanta daga cikin mutane wajen da ya kamata a kyautata zamantakewa da shi? Sai ya ce ummaka, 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 har sau uku, mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka. Sannan sai ya ce summa abaka, sannan mahaifinka. Saboda girman mahaifiya a musulunci sai da aka maimaita su uku sannan aka sa mahaifi.
Allahu
Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba. Duk wanda yake wata rayuwa mara kyau ya yi ƙoƙari ya gyara. Shaye-shaye ba naka ba ne. Ta'amuli da abokan banza ba naka ba ne. Zuwa wajen da bai kamata ba ba naka ba ne. Mutane wanda suke ba naka ba kana mu'amala da su, ka yanke mu'amala da su. Ka yi mu'amala da mutane na ƙwarai. Domin waɗannan shaye-shaye ko wannan shaye-shaye ba abin da ba zai sa kai ba.
Mm.
Ba ka haifi. Me yasa ba za ka daina ba? Ka ji tsoron Allah. Ta iya kamar yadda ake faɗa ne, yana cikin maye ya yi wannan, idan ya dawo hayyacinsa ai zai nadama.
Zai yi.
Zai nadama babba. Babban nadama ne wacce ba za ta amfane shi ba. Saboda haka yana da kyau matasa ku yi wa kanku karatun ta nutsu, sannan kuma ku yi wa kanku faɗa. Abin da zai zo nan ga future ɗinka ya kamata ka hanga.
Mm.
Kana jin ƙarfinka da ganiyarka a yanzu, kana ɓata rayuwarka a aikin banza, abin da ba shi da amfani ba zai amfane ka ba rayuwarka ta duniya da lahira. Yana da kyau kowa ya je ya zauna ya yi tunani, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Haka manzo Allah ya ce, ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Kullum ka dinga kai ka yi wa kanka hisabi da safe zuwa yamma, menene na yi na alkhairi, menene na yi na sharri. In na alkhairi ne, gode wa Allah, gobe zan dora in yi wanda ya fi wannan. In da sharri ne, na yi sharri kaza, gobe zan yi ƙoƙari na kiyaye na gyara. Gobe ma ka sake yi, bayan sati ɗaya ka ga menene wannan satin wanda ka aikata na alkhairi da sharri. Wata ɗaya ka yi, shekara ɗaya ka yi, shekara za ta wuce ba happy new year ba, new year ko da ake ba magana happy, sai dai baƙin ciki.
Mm.
Shekara ka ta tafi, in shekara 50 za ka yi saura 49, in 30 za ka yi saura 29, me wani happy kuma? To abin da ya kamata shine ka yi kuka, ka yi takaici, ka yi alhini a cikin shekarar da ta wuce, menene na yi na kuskure na saba wa Allah, menene na yi na alkhairi ya kamata shekarar da zan shiga ninninka, domin wacce za a shiga ba lallai a fita da ni ba. To haka rayuwa take. Yana da kyau mutane mu kiyaye, mu gyara ɗabi'unmu, sannan kuma mu yi ta'amuli da mutanen ƙwarai, domin su suke juyar da ra'ayin mutum. Ko na ƙwarai ne, in yana mu'amala da mutane na banza wanda suke ba na gari ba, za su iya juyar da ra'ayinsa su canja masa. Aboki yana da tasiri ƙwarai a cikin rayuwar aboki. An gane ko? Wannan shine a taƙaice a hadisin da ya ce maza Allah ya ce sallah ku daidaita sahu, ko kuma wallahi Allah ya saba tsakanin fuskokin. Wani hadisin yake cewa istawu wala taktalifu. Maza Allah yake cewa ku daidaita, kada ku saba, ma'ana ku daidaita sahu, kada ku dinga sassaba sahu a cikin sallah. Alhadis zuwa ƙarshen dai hadisin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a cikin wani hadisi maza Allah yake cewa wa aqimus saffa fi salati fa inna iqamata safi min husni salah. Maza Allah yake cewa ku tsaye da sahu a cikin sallah, domin haƙiƙa daidaita sahu a cikin sallah yana daga cikin kyawun wannan sallah din. Kyautatar wannan sallah din shine kyautata sahun da za ku yi a ciki.
Mm.
Kyan wannan sallah da karɓi wannan sallah da adon wannan sallah shine a daidaita sahu. Maza Allah yake cewa sallah ku tsaye da sahu, ku daidaita sahu a cikin sallah, domin tsaye da wannan sahu yana daga cikin husnul salah, ma'ana kyawun wannan sallah.
Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu ya kasance ya sauwi sufufa, yana daidaita sahu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu. Kala yake cewa wa qimatu salatu, wata rana an tada sallah, an yi iqama sallah, fa aqbala alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya gabato gare mu. Ma'ana da ya gabato zai tada sallah, fa aqbala alaina biwajhihi, sai ya fuskance mu da fuskarsa, ya juyo ya kalli ma'amu kafin ya tada sallah. Fa qala, sai ya ce aqimu sufufakum wa tarasu. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku tsaye da sahunku, ma'ana ku miƙar da sahunku, ku daidaita sahunku, wa tarasu, ma'ana ku haɗu, ma'ana ku haɗa kafaɗa da jikinku in damma ba'duha ila ba'din kenan, shine wannan ya haɗu da wannan ya haɗa jikinsa a haɗa, kada a rarrabu, wannan ya ma'ana ya juya da kafarsa nan, wannan ya juya da kafarsa nan, kafaɗa wannan tana can gefe, wannan tana can gefe, shine tarasu ɗin. Ku haɗu, ku haɗa jiki bayan kun miƙar da sau, kun daidaita sau. Alhadis zuwa ƙarshen hadisin. A magana ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta, a magana Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wasa dalla Ibn Hazm bi qawlihi. Ibn Hazm ya kafa hujja da faɗin sa da faɗin manzo Allah da yake cewa iqamatu sala, wancan hadisin da makaranta da aka ce a waqimu salata fi safi fa inna iqamata salati min husni salat, ko kuma uqimatu salati uqi amana aqimu sufufakum wa tarasu. Wancan hadisin da aka ce ku daidaita sau fa inna min amana fa inna taswiyatu sufufi min iqamati salat, domin hakika daidaita sau yana daga cikin tsayuwar sallah, ma'ana cikin wannan sallah. To dalilin wannan sai yake cewa shi Ibn Hazm ala wujubi taswiyati sufufi, yana ganin wajibi ne wajen daidaita sau, wajibi ne ba wai mustahabi ba. Kala sai ya ce ni anna iqamata salati wajibatu, domin tsaye da sallah wannan wajibi ne, ko dole a yi sallah a tsayar da ita a yi ta, wannan wajibi ne. Wa kullu shay'in min alwajibi wajibun, ya ce duk wani abu da ya zamto daga cikin wajibai to wannan shi ma wajibi ne. Wato wata magana ta malamai aka ce duk abin da zai kai ka zuwa ga aikata wajibi to wannan shi ma wajibi ne. An gane ko? To wannan Sayyidina Umar bin Khattab, sahabban manzo Allah na biyu, ya kasance wakilu rajulan, yana wakilta wani mutum bai kamata sukufi da ya je ya daidaita sau sau na mutane, sai ya je ya daidaita. To idan fala yukabbiru, baya yin kabbara hatta yukbara anna sufufa qad iswat. Ba zai zo ba, ma'ana Sayyidina Umar baya ta da sallah har sai an zo an bashi labarin cewa fa sau sau ɗin nan qad istawat, sun daidaita, sahu ya daidaita. To daga nan kuma sai Sayyidina Umar ya tada sallah kamar yadda ya zo a cikin alfatu. To wannan shine abin da Sayyidina Umar yake aikatawa a asanil khulafa, ɗaya daga cikin ma'ana na biyu daga cikin kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wakilta mutum ya ce je ka bi cikin sahu sahu ka daidaita sahun mutane. Idan sahu ya daidaita, aka zo aka bashi labari kowa ya nutsu, kowa ya shiga sahu, to sai ya tada wannan sallah din takbiratul ihram ta shiga sallah. An gane ko? Wannan shine kuskure na shida a wannan ɓangare. Duba da lokaci za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora kuskure na bakwai insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Na alkhairi da daidai da muka faɗa Allah ka ba mu lada baki ɗaya, ka haɗa mu ciki. A wanda suka mutu daga cikin al'umman musulmai baki ɗayansu Allah ka ji ɗansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu yayi kyau, ya zamto aljanna ce baki ɗaya. Sannan marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka tausaya musu, sannan kuma ka kawo musu ɗauki. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da fitintunin zamani zahiri da batini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsallakar da mu, Allah ka sa mu gama lafiya baki ɗaya, ka shirye mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.